Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako na farko ine mana wasici da tsoron Allah, domin wannan wasiya ita ce wasiyar da Allah Ta'ala yi wa mutan farko da mutan ƙarshe. Kuma Ubangiji ya yi nuni cewa baya ma karɓan aiki sai ga masu tsoron Allah. Allah yake cewa: "Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Lalle Ubangiji kadai yana karɓan aiki ne ga waɗanda suka yi shi bisa tsoronsa da girmama shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce mana: ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta tuna zai duba me ta tanadar wa gobanta, wani irin ajiya kai wadda koda yau kiyama ta tashi, lalle za ka daki ƙirji ka ce ina da wani abu da na ajiye wanda zai sani gidan aljanna. Wattaqullah, lalle a ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji ƙwararre ne, masani ne dangane da abin da kowa ke aikatawa. Babban saƙonmu a yau shine tsarkake abin da ke shiga cikinmu. Ɗan adam yana da wato ainihin sha'awa guda biyu da Allah ya halitta masa, na ciki da na farji. To tilas ne kowane musulmi ya tsarkake me ke shiga cikin cikinsa. Wahaibu ibn al-Ward yake cewa: "Wallahi law qumta maqama hadhihi sariya ma nafa'aka hatta ta'lam ma yadkhulu batnaka min halalin aw haram." Yace idan da kai ne gwafan masallaci, da kai aka yi rufin masallaci, ka tsaya babu aikin da kake sai bautawa Allah, wallahi ba zai maka amfani ba har sai ka tsarkake abin da ke shiga cikin cikinka, halal ne ko haram ne. Ya sake cewa: "Falau qama al-abdu fil masjid ka qiyami hadha al-amud." Da mutum zai tsaya a masallaci ba shi da wani aiki sai bautar Allah, tasbihi, karatun Qur'ani, istighfari, neman gafara, aikin ka kenan tun da aka yi ka. Kamar yadda wannan gofan yake a masallaci, haka yake a cikin masallaci, musalliyan raki'an sajidan, kana gabatar da sallah zuwa ga Ubangiji, kana ta ruku'i, kana ta sujada wa Allah da ikhlasi, wa shi kaɗai kake yi wa. Falan yuqbala minhu hatta yanzura ma yadkhula fi famihi halalun huwa am haram. Wallahi ba za a karɓa a wajenka ba har sai an tabbatar abin da ke shiga cikin cikinka halal ne ko haram. Saboda haka yan uwa, lalle mu yi karatun ta natsu, mu yi wa kanmu faɗa a irin rayuwar da muka samu kanmu a yau, muka rena haram, muke binta tana gudun mu ma muna binta ina take. Wai yanzu muna zamanin da mutum zai je ya ba da kuɗi a bashi aikin haram. Mai fassaran huɗu ba ya yi bayani da turanci wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin al'ummarsa, ya buga misalin wani mutumi wadda mutumin nan yana wani matsayi wadda ya kamata Ubangiji ya taimaka masa, saboda al-muttar ne, amma yujibul muttarra idza da'a, yana wani yanayi na tsanani, kuma Ubangiji ya yi alƙawarin duk wanda yake wani yanayi na tsanani zai taimaka masa. Kuma bai roƙi kowa ba, bai roƙi aljani ba, bai roƙi mala'ika, bai roƙi wani waliyi, bai roƙi Allahn kansa. Ya daga hannayensa zuwa sama yana ce: "Ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka taimaka mini, ina cikin hali na wani yanayi." To amma matsalar da aka samu da ba za a iya taimaka masa ba, ba za a amsa masa ba. Wa mat'amuhu haram, dukkan abincinsa haram ne. Wa mashrabuhu haram, dukkan abin da yake sha, da ruwan shansa da jus ɗinsa da soɓorodinsa da komansa na haram. Wa malbasuhu haram, suturarsa ta haramci.
Wa ghuzziya bil haram. Kai wannan yaro tun da ya taso ma, ko wannan bawan Allah tun da ya taso ma, ubansa da haram yake ta ciyar da shi. Fa anna yustajabu lahu? Irin wannan mutumin ta za a amsa masa? To kai karatun ta natsu a samun ka a yau, ya kai kafinta da za a baka estimate, a ce je ka rubuta estimate, ka yi ƙari a kai. Abinda miliyan 1 zai yi, sai ka je ka sa miliyan 2 da dubu 500. Ya kai makaniki a wajen aikinka, mutum zai zo da motarsa gyara, gashi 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 gashi, ka sani, sai ka ƙara ka ce ai da kaza da kaza da kaza ma, kana ganin ka ai ka ci banza. Ya kai ma'aikacin gwamnati da za paper zai zo gaban ka ya wuce, wadda ga abin da ya kamata ka rubuta sai ka ƙara a kai saboda ka samu. Yanzu wani za ka samu da gidan da yake zaune, da motar da yake hawa, da suturar da ya sa, da kayan da iyalansa suka sa, da dukkan abin da ke cikin gidansa, da dukkan bukatu, dukkan haram ne. Wal iyaz billah. Fa anna yustajabu lahu? Ta ya za a yi istighfarin ka Allah ya karɓa? Ta ya za a yi cewa Allah ba ni aljannan ka Allah ya karɓa? Ta ya za a yi Allah tsare ni daga wuta Allah ya karɓa? Wa ghuzziya bil haram. Zaka samu yanzu haram ya zama wani kayan ado, abin birgewa ne. In ci da iyalaina haram baya damuna. In ɗabi mutum 10, 20, 30 in kai su Maka da haram baya damuna. In ɗauki nauyin marayu da haram. Wallahi, wallahi alladhi la ilaha illa hu, dukkan aikin da zaka yi kake tsammanin wai na alheri ne, in dai da haram ne, ka yi aikin banza, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Allah ta'ala babu ruwan shi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ubangiji tsarkakakke ne, matuƙar tsarki Ubangiji, sannan kuma baya karɓan aiki sai ya cika sharuɗa na tsarki. Saboda haka mu kiyaye, mu bincika, mu riƙa duba menene yake shigowa cikin lalitan. Kada ka yadda ɗigo a sa maka na haram a cikin arzikinka wanda za ka ci da kanka ko ci da iyalanka. Kar ka gadar wa iyalanka wani fitina wanda su ba su ji ba su gani ba, ka gadar musu da fitinar Allah ya daina amsa addu'ansu. Saboda me? Ghuzzu bil haram, saboda an ciyar da su da haram. Matarka tana zaune a gida, ka ci da ita da haram, ba za a karɓi addu'anta ba. Shi Allah yi wa yara albarka, ba za su yi albarka ba. ‘Ya'yanka ka ci da su da haram, karatunsu ba zai yi albarka ba, rayuwarsu ba za su yi albarka ba. Kuma gobe kiyama yuhajjunaka amama Allah subhanahu wataala, za su tsaya su cikumi su ci kwalanka a gaban Allah, sai ya Ubangiji, wannan ya ce da mu da haram, kana kallo ka musu gata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti ala nasi zamanu, lokaci zai zo wa mutane, la yubali mar'u ma akhadha minhu. Dan adam babu abin da ya dame shi, duk abin da ya shigo lalitarsa, duk abin da ya shigo hannunsa bai damu ba. Amin alhalali amin haram, wannan ingantaccen dukiya ne ko kuma a'a mummuna ne, shi ba ya damu. Shi dai ya ga wani yana mota, yana hawa mota, shi ma ya zai ya hau mota. Wani ya sai gida, ya zai yi sai gida. Wani ya yi kaza, ya zai shi ma yi kaza. Ka yi rayuwa da ƙana'a da haƙuri da abin da ke cikin tafin hannunka, kuma ka dage zanto halal ne kake ci, to ka huta. Amma wallahi duk abin da za ka yi inda na haram ne, babu abin birgewa a ciki, babu abin wani zo mu gani a ciki, babu kuma ba zai maka amfani a nan gidan duniya ba, ba zai maka kuma amfani, saboda Ubangiji ba zai baka nutsuwa a cikin zuciyarka ba saboda ka taba haram. Wannan al'umma daga cikin fitina da Allah ta'ala ya mata shine son dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kowace al'umma an mata jarrabawa, ni kuma al'umma ta jarrabawa da aka musu shine son dukiya. Allah ta'ala ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Dukkan dan adam za ga musamman na wannan al'umma yana son dukiya so mai yawa. To wannan shine fitina. To kada ka sa son dukiya ko son abin duniya ya kai ka inda ba za ka je ka tsira ba.
Ya kai ka inda in ka nemi gafara ba zai maka amfani ba. Ya kai ka inda in ka nemi aljanna ba za a amsa maka ba. In ka nemi tsari ga wuta ba zai maka amfani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana matsayin haramcin dukiyar al'umma da mutuncinsu da matsayinsu a hajjatul wada, hajjin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya rawaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu ba yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane. Hajji guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutum sama da 100,000 a wajen. Manzon Allah ya yi musu huɗu ba yake gaya musu, ya ku taron mutane, ayi yawmin haza, yau wane yini ne? Sahabbai suka yi shiru suka ce har muna tsammanin ko manzon Allah zai sa masa wani suna daban wanda ba suna da muka sani ba. Ranar layya ne, ranar sallah, ranar babban sallah. Ayi yawmin hadha, wani yini ne wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, sahabbai suka ce yawmun nahari, wannan ai ranar abin da ne. Ayi baladin haza, wani gari ne wannan? Suka ce baladul haram, wannan gari ne mai alfarma, garin Makka, wanda ba a yaƙi a ciki, ba a yadda a yi zalunci a ciki ba. Wa ayi shahrin hadha, wannan wani wata ne? Manzo Allah yake tambaya. Suka ce ai watan Zulhajji ne, wata ne daga cikin wata masu alfarma wanda an hana yaƙi tun a jahiliya ma a cikinsa. Sai manzo Allah ce fa inna dima'akum, wallahi jinunku a yau ɗin nan, jinananku, yadda wannan gari yake da alfarma, wannan yini yake da alfarma, wannan wata yake da alfarma, to kuma haka jinananku suke da alfarma. Wa amwalakum, haka dukiyoyinku suke da alfarma. Wa a'radakum, haka mutuncinku yake da alfarma. Alaikum haram, haramun ne ka keta mutuncin wani, haramun ne ka zubar da mutuncin wani, haramun ne ka taba dukiyan wani wanda ba naka ba. Yanzu kana aiki a ministry, ka saci dukiyan al'umma, don Allah a ce dukkan 'yan Najeriya su yi layi suna bin ka suna jira, kowa yana jira a bashi haƙƙi, saboda Ubangiji baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ubangiji ce na haramta wa kaina zalunci, kuma wallahi na sanya shi zanto haramun a tsakaninku. Saboda in ka ɗauki dukiya, ka ɗauki 1,000 ta al'umma, gobe kiyama dukkan mu sai mun yi layi, wallahi wallahi. Kuma a ranar babu yafiya. Karka ce a ai wani yan garinmu ne ko yan jam'iyyar mu ce za su iya yafe. Babu yafiya, kowa dan ta kan shi yake. Ko dai ka ba su a cikin ladaddakin ka in kana da shi, ko kuma a ɗauki alhakin su a baka. Manzo sai a tadruna man al muflis, kun san waye yafi kowa asara? Sahabbai suka ce al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Ai a cikinmu in aka ce wanda ya fi asara shine man la dirhama lahu wala mata, wanda ba shi da komai. Manzo Allah al muflisu min ummati man ya'ti yawm al qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin, walakinahu zalama hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Yace ni fallasashe wulakantacce cikin al'ummata shine wanda zai zo gobe kiyama ga sallah, ga azumi, ga hajji, ga ibada, ga tausayin marayu, yayi komai da komai, walakinnahu zalama hada, sai dai ya zalunci wani, ya ci haramun, ya ƙwace dukiyoyinsu, ya ƙwace filayensu, ya ƙwace kasuwancinsu. Wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani. Wa akala mala hadha, ya ci dukiyan wani. Fa yu'khadhu li hadha min hasanatihi, sai a riƙa ɗauka daga cikin ladansa. Wa hadha min hasanatihi, ɗauka daga cikin ladanta, hatta idza faniyat hasanatuhu, har sai ladarsa sun kare gaba ɗaya, sai a fara ɗauko alhakin su kuma ana sa masa. Me zaka je ka ce wa Ubangijinka? Saboda ka mi karatun ta natsu, kowa ya kiyaye me ke shiga cikin bakinsa. Halal komin kankantansa, yi addu'a Allah ya sanya maka albarka a ciki. Haramun komin yawansa, yi addu'a Allah ya nisantar da kai da shi. Babu bambanci tsakanin babban cuwa-cuwa da ƙaramin cuwa-cuwa.
Karka ce a wannan ai masu miliyoyi ake nufi. Wallahi mai cin 10, mai cin 5, mai cin naira, wallahi sai Allah ta'ala sai ya yi adalcinsa, sai ya bincike ka akai. Lokaci ya daga mana hannu. Hadisi na ƙarshe za mu rufe wannan huɗu ba da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la tuqbalu salatun bighairi tahur. Babu wani addu'a ko sallah da bawa zai a karɓe ta ba tare da tsarki ba. Wala sadaqatin min ghulul, sannan kuma babu wani sadaka da bawa zai na zalunci ya yi tsammanin Ubangiji zai karɓa. Inda zalunci kai, haram ka ci, ka ba kar ka ɓata lokacinka, ko me kai, ko kai ne gofan masallaci, ba za a karɓa a wajenka ba. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ممتهنا الا انجحته، ولا مسافرا الا الى اهله سالما غانما رددته، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المسلمين في غزة، اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم لا حول لهم ولا قوة إلا بك، اللهم فكن لهم عونا ونصيرا على أعدائهم من اليهود يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم ورحمكم.